Sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 40 cikin suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 41. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce wa'alamu, ku sani, annama ghanimtum min shay'in, lalle duk abin da za ku ribace shi min shay'in na wani abu, dangin abin da a iya mallakarsa, kuɗi ko tufafi ko kayan fada ko kuma abin da ya shafi wato ainihin dabbobi ko gidaje ko ƙasa, duk abin da ya iya yiwa a mallake shi shine min shay'in. Ko kuma ɗin ganimtum kun ribace shi a wajen yaƙi, domin daga alganimatu ne. Lafazin alganimatu ghainun da nunun da mim, wato asalinsa alghanam ne. Alghanam dangin tumaki da awaki, to kuma sai aka wa ghainun damma sai zanto alghunmu. Idan ya zanto alghanamu dabbobi, alghunmu shine azzafaru biha, wato samun dabbobi din, riba ce dabbobi din. Daga nan aka samu alganima, daga nan aka samu almaghnam, daga nan aka samu maghanim, wa maghanima kasiratan ya'khudunaha wa kana Allahu azizan hakima. Wa alamu, ku sani cewa annama ghanimtum min shay'in, da abin da kuka ribata na kowane irin abu a wajen yaƙi a matsayin ganima, fa anna lillahi khumsahu, Ubangiji ta'ala na da ɗaya cikin biyar ɗinsa. An gane ku? Walin rasuli, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walidil qurba, haka kuma zurriyar gidan annabi su ne zul qurba, wal yatama da marayu, wal masakin da talakawa, wa bin sabil da matafiyi da guzurin sa yanki. Waɗannan su za a haɗa a raba musu khumusul maganam, wato ɗaya cikin biyar na ganima. Wannan haka za ku yi. To yaya al'amarin yake? Menene ganima? Menene bambanci tsakanin ganima da alfai'u? Sannan menene bambanci tsakanin guda biyun da kuma annaflu? Dan a farkon sura Ubangiji ya ce yas'alunaka anil Anfal qul anfalu lillahi war rasul, qul al anfalu lillahi war rasul, wato kace da su al Anfal na Allah ne sannan kuma na manzon Allah ne. Lafazin al Anfal jam'i ne na annaflu. Annaflu da al ghanimatu da alfai'u suna da dangantaka da juna a larabci, amma sun sha bamban a shari'ance. Domin a larabci da annaflu da alganimatu da alfai'u shine duk abin da kuka samu daga wajen abokanan adawa, daga wajen abokanan faɗanku, kafirai, makiya Allah, makiya manzan Allah, abin da kuka samu a wajensu shine ake kira annaflu ko alganimatu ko kuma alfai'u. To sai dai bambancin da ke tsakaninsu shine alganima ga abin da kuka kwata da ƙarfi bayan an gwabza yaƙi kun ci nasara a kansu, abin da kuka ribata da ƙarfi shine alganima. Alfai'u abin da ba tare da zubar da jini ba, Ubangiji ya jefa tsoro a cikin zukatansu suka gudu suka bar muku, wannan shine alfai'u. To annaflu kuma shine ko dai alganimatu din ko alfai'u, idan shugaban yaƙi ya baka kai da baka je yaƙi ba, kai game da kai ya zama annaflu. Ko kuma ka je yaƙin amma kafin a raba ganima a ciki sai shugaban yaƙi ya ɗauki wani kaso ya baka, To wannan abin da ya baka sunan shi annaflu, in bayan an yi rabo ne to ya zama alganimatu. Ina jin mun bambance kalmomin guda biyu. To dukkaninsu suna da dokoki, suna da ka'idoji da shari'ar musulunci ta ajiye. Dan shari'ar musulunci yadda take da tsari a zaman lafiya, haka take da tsari kuma idan ana faɗa. Yadda take da tsari da ta shimfiɗa idan ba a ci nasara ba a wajen yaƙin, haka akwai tsari da ta shimfiɗa idan an ci nasara wato ainihin a wajen yaƙin. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi. To wannan ɗaya cikin biyar da aka ce za a kasafta shi wato ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma zil qurba zurriyar gidan annabi, da kuma al yatama marayu, da kuma al masakin talakawa, da kuma ibn sabil. Wato kaso nawa kenan? Kaso shida. Wato kenan lokacin da aka samu dukiyar ganima sai a raba ta gida biyar. Idan an ɗauki ɗaya cikin biyar shine sai a yi kasafinta zuwa ga waɗannan ɓangarori guda shida da aya ta yi ambato. Hudun da suka rage kuma sai shugaban yaƙi a ciki ne zai iya ɗauka ya bai wanda ya ga dama kyauta cikin waɗanda ba su je yaƙi ba. Ragowar a cikin hudun kuma shine sai ya raba wa sojojin da suka je yaƙi. Dukkan wanda ya je a ƙasa sai a bashi kaso ɗaya, wanda ko yana tare da dokinsa sai a bashi kaso uku, nashi ɗaya biyu na dokinsa. Tunda mai doki yana hidimar doki wajen abincinsa, wajen maganinsa, wajen kiwo, wajen ɗaure shi, wajen gadi, wajen kula da shi. Da haka idan an tashi rabo, idan aka ce da wanda ya je ƙasa da wanda ya je akan doki duk za a ba su daidai wa daida, to kaga a nan gurin wato kenan ba ya adalci ba. To shari'a musulunci kuma cike take da adalci. Sai wanda ya tafi a ƙasa sai a bashi rabo ɗaya, wanda ko ya tafi da shi da dokinsa akan dokinsa sai a bashi kaso uku, ɗaya nashi biyu na kula da dabbarsa. Wannan haka ake yi wa ganima. To ya rage wannan kaso na Allah, wannan ganima kenan, a haka za a kasafta ta. To sai a koma kan wannan ɗaya cikin biyar da za a raba waɗannan ɓangarori guda shida. Fa anna lillahi khumsahu. Yaya raban Allah yake? Shine waɗansu malamai suka ce shugaban yaƙi zai haka ya jimko da hannunsa, hannu ɗaya ko biyu, da abin da ya kamfato daga cikin dukiyar ganimar sai ce to wannan rabon Allah ne, sai a ajiye shi. To yaya za a yi da shi? Shine suka ce sai a ajiye shi don yin hidima ga ɗakin Ka'aba. Idan ɗakin Ka'aba ya tsage, idan yana yoyo, idan yana buƙatar sabon gini, idan yana buƙatar wani abu, hidima ake wa ɗakin Ka'aba dan an ce lillahi. Wannan haka waɗansu malamai suka faɗa, su suka fi zama kaɗan cikin malamai. Jumhurin malamai ko suka ce a'a, lafazin lillahi a nan an ambaci Allah tabarrukan bismihi wastiftahan bismihi al'ala, an ambaci sunan Allah dan mabudin zance, amma Ubangiji ta'ala ya komai ma ai mallakarsa ne. Innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin. Yaya wanda yake komai nashi ne za a zo a ce a kasa shi da a bashi ɗaya, biyar din da na waye nasa ne. Suka ce an ambaci sunan Allah ba dan za a warewa Allah wani kaso ba. Ubangiji mawadaci ne, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Subhanahu wa ta'ala baya da bukatan komai a wurin kowa. To da haka ambatan sunan Allah dan tabarruki ne, neman albarkar sunan. To ya rage sauran rabo nawa kenan? Sauran ɓangare biyar. To sai kaso na manzan Allah. To za a kasa shi kenan gida biyar a madadin gida shida, tunda mun ce kason Allah an shigar da shi cikin kason manzan Allah, sai a kasa gida biyar. Kaso ɗaya na manzan Allah, kaso ɗaya na zurriyar gidansa Ahlul Bait, kaso ɗaya na marayu, kaso ɗaya na talakawa, na biyar wanda yake shine na ƙarshe shine na Ibn Sabil. Ina fata an fahimta. Wato ɗaya cikin biyar shi ɗin kuma sai a raba shi nawa? Gida biyar. To lokacin manzon Allah yana nan, idan ya ɗauki nashi kasan yana yin amfani da shi ne wajen daɗaɗa wa al'umma, wajen tallafa wa gajiyayyu, wajen wani aiki da zai zama gyara ga al'ummar musulmai gaba ɗaya a cikin kason nashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma shi ya wadatu da fai'u ɗin da Ubangiji ta'ala ya bashi a wajen Banu Nadir ko Banu Quraiza, da shi yake rayuwa a kai. Ina fatan kun fahimta. Shi yasa waɗansu malamai suka ce a yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kaura baya nan, Ubangiji ya karɓi rayuwarsa, shin wannan rabo na manzon Allah za a bayar da shi Ga khalifa cikin khalifofin musulmai, ko kuma tunda manzon Allah baya nan rabon ya faɗi? Waɗansu malamai suka ce tunda manzon Allah baya nan, Allah ya karɓi rayuwarsa, in taqala bir rafiq al'ala, iltahaqa bir rafiq al'ala, to shikenan ka san shi babu. Waɗansu suka ce a'a, ka san manzon Allah za a ware shi, sai dai me za a yi da shi? Za a yi dukkan wani abu ba ga wani mutum ɗaya ba, ga al'umma gaba ɗaya. Da wani abin da zai zama gyaran gari, gyaran ƙasa, wani abin da jama'a za su ci moriyarsa, titi, ɗakin shan magani, asibiti, wani wuri, duk wani abin da jama'a za su ci moriyarsa gaba ɗaya. A haƙa rijiya, a'a, bohol za a yi don jama'a kowa ya sha ruwan, to da wannan kasan na manzon Allah za a yi. Ina fata an fahimta. Tun da lokacin da yake da rayuwarsa ma haka yake, to bayan rayuwarsa ma za a ware wannan kaso sai a yi wannan da shi. Walizil qurba, sai kaso na zil qurba, su ne zurriyar gidan annabi. Su wane ne zurriyar gidan annabi? Zurriyar gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne Banu Hashim da Banul Muttalib. Banu Hashim da Banul Muttalib. Daga nan sai wa? Daga nan sai ‘ya'yansa da jikokinsa, daga nan sai matansa. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne zilƙurba, ko ka ce Ahlul Baiti, ko ka ce alul baiti, ko ka ce alu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Banu Hashim da Banul Muttalib, ‘ya'yansa da jikokinsa, matansa, waɗannan su ne alul bait. To su za a baiwa wannan kaso ɗin. To su wane ne Banu Hashim, Banul Muttalib? Sanin ku ne asira cewa Hashim yana cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi Annabi tsira da mun tabbata gare shi shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim, Hashim kuma dan Abdul Manaf. To shi Abdul Manaf yana da 'ya'ya ne guda huɗu, ga Hashim, ga Al-Muttalib, ga kuma Abdu Shams, ga kuma Naufal. ‘Ya'ya nawa kenan? Hudu. To amma sai aka ware Banu Hashim da Banu Muttalib ake danganta su cewa cikin zurriyar Annabi, amma ba a sanya Banu Abdu Shams ba da kuma Banu Naufal, tare da cewa su dukan sun yi tarayya da Hashim da Al-Muttalib wajen kasancewa su ‘ya'ya gawa Abdu Manaf. Menene sirrin da ke cikin haka? Manzo Allah da kansa ya ce Banu Hashim da Banu Muttalib shay'un wahid, abu ne kadaitacce. To me yasa aka ware waɗancan? Dalilin ware waɗancan shine su Banu Hashim da Banu Muttalib lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da da'awa ta musulunci, kaɗan daga cikinsu sun musulunta, da yawan su ba su musulunta ba, amma sun yadda su bashi kariya. Duk irin ukuba da aka rinka yi wa waɗanda suka musulunta da su aka rinka haɗawa saboda sun yadda su baiwa Annabi kariya, ko da yake suna kan addinin shirka. Don haka sun kasance tare da shi a farkon musulunci, sun kasance tare da shi har musulunci ya ƙarfi, suna ba shi kariya dan ɗan gidansu ne. Amma da Banu Abdushams da Banu Naufal kuma sun haɗa kai da sauran Qurayshawa ana yi wa Annabi uquba shi da waɗanda suke tare da shi. To shi yasa sai aka ware su cikin hukuncin Ahlul Bait, ba a shigar da su a ciki. Ina fatan kun fahimta. Wato an shigar da waɗannan saboda taimakawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suka yi da kuma kariya da suka baiwa da'awarsa. A taƙaice dai waɗannan suna ake kira Ahlul Bait. Duk wanda idan an bi salsalarsa ya danganta zuwa gidan Hashim ko gidan Al-Muttalib, to shikenan ya zama cikin Ahlul Bait. Sannan duk wanda an bi salsalarsa ya danganta zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shikenan ya zama Ahlul Bait. Ha ko matan Annabi su ma suna cikin Ahlul Bait. Wannan shine tsaftataccen zance cikin zantukan malamai da yake da kwakwaran dalili cikin hadisai na Bukhari da Muslim. To amma ware matan Annabi cewa ba sa cikin Ahlul Baiti, wannan kuma wani jahilci ne na daban da wani sabon yayi wanda makiya sahabban Annabi da makiya matan gidan Annabi suka kawo. Amma kafin su a tarihi duk lokacin da aka ce Ahlul Bait, matan Annabi sun shiga ciki, kuma su ne ma nassin Alqur'ani ya nuna kasancewa su Ahlul Bait. Duk wanda ba su ba sai dai a nemo masa hadisi dan ya sa shi cikin Ahlul Bait, amma matan Annabi kuwa nassi ne na Alqur'ani ya nuna Ahlul Bait a cikin ayoyin da suke cikin Suratul Ahzab, waɗanda Ubangiji ya buɗe su da cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik.
In kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran 'azima. Ya nisa an-nabiy man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al-'azabu dhifayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Wane mutum? Innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Waɗannan Ahlul Baiti kaga da nassin alqur'ani su ne matan annabi. Dan an ce kulli azwajika, ba a ce ba wa banatika a nan gurin, sai ka je can gaba kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. A'a, nan kulli azwajika kadai in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Sannan aka ce ya nisa annabiyyi man yati min kunna bi fahishatin, ma ya nisa annabiyyi lastunna, kaga aka maimaita kiran dan kowa ya gane. Kuma aka ambace su ana musu mukhataba da nunin niswa wadda take bambance su da wanda ba su ba. Wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna, kaga karna nunun niswa, fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Duk bayan an gama wannan sai aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ubangiji ta'ala na son ya kawar da datti ga barin ku ahlal bait, ya ko ma'abuta gida. Ba sai an ce gidan annabi ba, dan shine kadai gidan da ba irinsa. Ya ku ma'abuta gida, duk gidan da ba na annabi ba daji daji ne, kauye kauye ne. To kaga a nan gurin wato matan annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin zulqurba, Banu Hashim da Banu Muttalib suna cikin zulqurba, suna cikin Ahlul Bait. Ina fata an fahimta. To sai dai wajen batun ganima Banu Hashim, Banu Muttalib, wajen batun Ahlul Baiti gaba ɗaya a haɗe, to kaga kenan matan annabi sun shiga ciki. Wal yatama da kuma marayu. Idan an ce al yatim, maraya shine wanda ya rashin uba kafin mutum ya kai ga balaga. In ya rashin uba, sawa'un mace ne shi ko namiji, to wannan ya zama maraya ko ta zama marainiya. Amma bayan mutum ya zama baligi, to shikenan kuma wato ainihin ya fita daga maraici kenan. In mutum ya riga ya zama baligi, sai dai a ce ya yi rashin mahaifi, amma shi ba maraya ba ne ba. Haƙoƙi da aka tabbatar wa maraya ba za a bashi ba, dan ya riga ya zama mutum na kanshi wanda ya iya neman na kansa da kansa. Amma kafin balaga kaga yana buƙatar kulawa ta musamman a sakamakon rashin uba, mahaifinsa ya rasu. To malamai suke tattaunawa kan cewa Ahlul Bait lokacin da za a ba su wani abu na ganima ɗin nan, shin akan bambanta tsakanin namiji da mace? Haka waɗansu malaman suka ce za a bi ka'idar lizzakari mislu hazal unsayin. Waɗansu malaman bisawiyyati, daidai wa daida, haka za a raba musu. Haka kuma aliyatama, marayu, dukkan maraya ne za a bashi daga cikin dukiyar ganima. Waɗansu malaman suka ce ko da mawadaci ne, ko da mahaifinsa da ya mutu ya bar masa dukiya mai tarin yawa, motocinsa za su cika nan garin, dawakai za su cika nan garin, yana da fulotai, in dai an samu ganima to yana da nasibi cikin alkhumus, tunda dai alyatim ne. Waɗansu suka ce a'a, bashi shine in yana cikin talauci, amma in mahaifinsa ya bar masa dukiya to ai ba maraya ba ne ba wanda za a ce yana cikin halin kakanikayi. Eh, zai samu targaɗen zuciya da karayar zuciya a sakamakon rashin uba, to amma kuma akwai matsabbai a aljihunsa, akwai kuɗaɗe a akawun ɗinsa, a asusunsa a banki, da haka ba za a bashi daga cikin alhumus ba. Wal masakin, sai kuma wal masakin su ne talakawa. Wane ne almiskin? Almiskin shine mutumin da yake cikin talauci. Suka ce an ambace shi da suna miskin saboda menene? Zuciyarsa babu komai a cikinta, wato ya samu Wato ainihin losing hope a cikin rayuwa, ya nemi kuɗin, ya nemi kuɗin bai samu ba, ya nemi aiki bai samu ba, kaga ya zama miskini. Allah raba mu da maskana kenan. To malamai suna tattaunawa tsakanin fakir da miskin, wa ya fi wani talauci, wa ya fi wani buƙata. Waɗansu malaman suka ce miskini ya fi talauci, musamman Imam Malik ibn Anas haka ya ce miskini ya fi talauci. Yace dan Ubangiji ta'ala ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Da aka ce miskin za matraba, al matraba da at-turab duk abu ɗaya ne. Miskinan za matraba ma'ana allazi lasiqa jismuhu bit-turabi laysa ma'ahu thawbun yaqihi min at-turab, hatta tufafin da zai kare shi daga turbaya ko kasa da zai zauna akai babu. Za matraba, fatarsa ta haɗu da dandamalin dakalin da yake zaune, matraba kenan. Wato kenan yafi kowa talauci, haka Imam Malik ya fahimta. Ibn Anas. Waɗansu malaman suka ce a'a, fakiri ya fi talauci. Abin da suka ce fakiri ya fi talauci, suka ce Allah ya ambaci miskinai a cikin suratul kahfi kuma ya nuna suna da jirgin ruwa. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Suka ce tunda ko har mutum ya kai mallaki jirgin ruwa, to ai kaga wannan ba yana da dan hali kenan, amma fakiri ko bai da komai kenan. A cikin jerin ayatul zakat za ga an ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Waɗansu malaman suka ce an jeranta su ne gwargwadon bukatarsu. Al faqiru ashaddu hajatan min al miskini, da haka sai aka fara ambatansa. Wal miskinu ashaddu hajatan min al amilina alaiha, da haka aka fara ambatansa. Amma dai sananne ne, kamar yadda na sha faɗa mana a waɗansu lokuta, duk lokacin da aka ambaci almiskinu kaɗai a cikin Alƙur'ani a wani wuri ko a cikin hadisi a wani wuri shi kaɗai, to ya shafi almiskin, ya shafi alfakir. Duk lokacin da aka ambaci alfakiru kaɗai, to shi ma ya ɗauki ma'anarsa, ya ɗauki ma'anar almiskin. Wato kamar kalmomi ne guda biyu, idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Idza ijtama'a iftaraka, in sun haɗu da juna to kowace tana cin gashin kanta, wannan tana da ma'anarta daban sabanin wannan. Idan aka kawo wannan ita kadai ta ɗauki ma'anarta, ta ɗauki ma'anar ɗayar da ba a kawo ba. Kamar al-islam ne da al-iman, idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraqa ijtama'a. Da Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ba musulunci ya riƙa ba a matsayin addini, ya nufa ba a matsayin addini, to ba za a karɓa masa ba. Kaga a nan al-islam ya shafi ma'anar al-iman. Da Allah ce inna ad-dina inda Allahi al-islam, kaga a nan dai al-islam ya shafi ma'anar al-iman shi kadai. Haka idan an ambaci al-iman din, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, kaga nan gurin ma al-iman din dai ya shafi ma'anar al-islam. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, a nan al-iman da al-islam duk sun zama ɗaya, amma idan an hada su a wuri guda, al-imanu ma'anarsa daban, al-islamu ma'anarsa daban. Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kaga al-mu'minin al-muslimin. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kaga idan an bata al-imani kadai, wato wannan kenan musulunci ya shiga. Amma idan an hada su da juna fa, to ya zama kowanne ma'anarsa daban. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Nan amanna, nan aslamna. Da haka al-faqiru shamila al-miskin wal miskinu shamila al-faqira idza iftaraqa, lakinnahuma idza ijtama'a likullin minhuma ma'anahu al-khass bihi. Wa bin sabili, matafiyi da guzurinsa ya yanke masa, ko da kuwa a garinsa shi mawadaci ne, to waɗannan su za a bai wa kumusi na ganima. Ubangiji ya ce in kuntum amantum billahi, in har kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, kuma kun yi imani da abin da muka saukar akan bawan mu yawmal furqani, a ranan rarrabewa, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ranan yaƙin Badar kenan. Yawmal taqal jama'ani, ranan da jama'u guda biyu suka haɗu, jama'a ta mummunai da jama'a ta kafirai. Kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira.
Yarawnahum mislahum ra'al ayyin wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai. Yana daga cikin ikonsa ɗin da ya ɗora jama'ar mummune suna ‘yan kaɗan a kan kafarai tare da yawansu da ƙarfin tanadinsu. To wannan aya tana bayyana kenan ladabi game da ganima ko hukunce-hukunce game da ganima a jumlace, dan a nuna cewa musulunci ya shafi komai, babu abin da ya rage wanda bai yi bayaninsa ba, sai dai idan mutum ya karanta zai fahimta, in mutum bai karanta ba kuma ba zai sani ba. Ubangiji ce.